Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
DJ Sauti and the Big.
Duk wannan maganganun da muke faɗa na alaƙar miji da mata, idan ya inganta, to za a samu ingantacciyar zuriya wanda zai zama maku iyaye su samu abin alfaharin zuriya. Ya zama duk sanda suka kalli zuriyarsu sai su yi alfahari. In suka mutu kuma sai su ta ganin lada yana ɗoruwa. Sai a ce daga ina kuma wannan, sai a ce ai ɗanka da ka bari ne, waladin sale, ɗa ne na gari da ka bari yake maka. To da haka duk kuma mai son wannan sai ya yi aiki. Daga cikin aiki shine muka ɗauko waɗannan ɗabi'u da iyaye sukan yi, ko su yi sakaci, ko su yi tsanani, ko dai su yi wani abu a rashin sani wanda zai haifar da 'ya'yan da waɗanda ba za su zama musu ƙurrata ain ba. Yadda tun kana raye ma za ka ga hoton ƙabarinka. Menene hoton ƙabarinka? Lokacin da ka bar ɗa ko 'ya sokuwa sakarya, tun kana raye kullum, Anty Lami, ran uwa da uba a cikin ɓaci yake.
Ɓaci sosai.
To wannan kake sa ran in ka mutu wai kaga ana turo ma lada, kana cewa ana cewa wai gashi na 'yarka ne da ta yi kaza.
Wai, wai. Gashi nan 'yarka.
To dole sai an yi aiki tuƙuru. Kuma daga ganin irin girman ladan da girman ribar, Anty Lami, babu abin da iyaye sukan ji daɗi irin su ji an yabi ɗansu, an ce wane ai ya haifu. To wannan yabon ma kaɗai ya cancanci duk tsananin aiki iyaye su daure su yi shi, kuma su yi shi ala basiratin, da ilimi da fahimta. Lokacin da ka ce za ka saki jiki haka kawai, za ka yi ko menene, komai kyan abu na duniya, in ka ce za ka yi shi babu ilimi, to wallahi za a sha mamaki. Kwaɓa dai sai an same ta. Man takallama fi gairi fannihi, duk wanda ya magana a gurin cikin abin, duk wanda ya shiga abin da ba fannin sa ba ne, bai karance shi ko bai san shi ba, to zai ebi 'yan kallo. Wallahi za a sha mamaki. Zai ta abubuwa ko kuma ya zama yana yin ɗaukakar biri. Biri ne aka ce in yana tsaye a ƙasa tsiraicinsa yana ɓuya, in ya hau bishiya kuma yana tona tsiraicinsa, amma shi yana ganin ya hau ya ɗaukaka. Zai zama ya ɗaukaka amma kuma mutuncin shi yake zubarwa bai sani ba. To daga cikin waɗannan ɗabi'un da muka ɗauka, mun magana akan yarinya soloɓiyo wanda iyayenta suke hana ta yin komai da zai sa ta goge a rayuwa. Za su hana ta yin komai da sunan gatantawa, da sunan yarinya ce, da sunan kaza, tare da sun manta cewar kullum suna cewa mace 'yar gidan wani ne. To muka faɗa wancan shirin, muka ce idan da gaske mace 'yar gidan wani ce, to ai abin da ya kamata shine ka shirya ta yadda za ta yi daidai da gidan wani. Idan mace 'yar gidanka ce, a gidanka za ta zauna, ku iyaye, 'yar gidanku ce, a gurinku za ta zauna, to sai ku shirya ta gwargwadon yadda za ta zauna a gidanku. Amma idan kun yarda gidan wani za ta tafi, to ai gatantawa da mai da ita sakarya ba shi ne hankali ba, tunda hankali Shine ku shirya ta yadda za ta yi daidai da zaman gidan wani. Ku za ku iya haƙuri da ita.
Wani abu ai ka san akan ce wasu yaran in suka samu horo, iyayen sukan ce ai su ba sa shayin duk inda suka je za su iya zama da mutane.
Iyaye na gari kenan. Hore 'ya'yan suke, ba wai don fa ba sa son 'ya'yan ba, a'a, don su yi daidai da duk inda suka tsinci kansu.
Suke. Ba sa Amma in 'ya'yan riƙo kai dai wallahi duniya dai ba a iya wa ɗan adam idan ba nasu ba ne suke hora shin ma duk dan da haka, to can kuma sai a ringa tana ba su wahala saboda ta san ba 'ya'yanta ba ne.
Ni nakan yawan gaya wa 'ya'ya Anty Lami irin wannan.
Kai.
Wallahi ko a gida ne na ga an mai da yaro ko yarinya 'yar bora, ina kiranta in muna da alaƙa, in jinjina mata, in ƙara mata ƙwarin in ce ke ce da riba.
Ƙwarin gwiwa sosai. Sosai, Sosai kuwa, sosai kuwa.
Wallahi ke ce da riba.
Wallahi wani ane masa ba wai dan ƙinsa ake yi ba. Saboda dai rayuwar duniyar ka je duk inda ka je za a tafi da kai.
Anty Lami, ai duk wanda ma ni nakan faɗa akwai abin da muke cewa blessing in disguise. Ni'ima ce amma menene sanye da kayan azaba.
Ni'ima ce
A wahala ce a cikin abin, a wahala ce zahiri, amma a ciki Allah ya ɓoye wata ni'ima a cikin abin. Wa'innan yaran da ake exposing ake sa wahala, Anty Lami, ko da wani dalili aka sa ka wahala a rayuwa, wallahi taimakon ka akai. Allah subhanahu wata'ala yana son babu waɗanda ya fi so a cikin al'umma, babu ja mun sani sama da annabawa. Wani annabi Allah ya bar shi ɗan lele?
Wallahi.
Wasu sai ki ga jarabawar da ake musu ma sun ta ninka ta gama gari. Shi yasa aka samu a karatu ma hadisi yana cewa waɗanda Allah ya fi jarrabawa su ne annabawa, sannan maɗaukaka irinsu, maɗaukaka irinsu. Wataran Allah yana koya, yana sako maka wani wahalan ne, Anty Lami, domin ya shirya ka ka tunkari wata rayuwa ta gaba. Malamai suna yawan faɗa tsabar hikima ta Allah, ko daidai da fatar jikinmu kowacce an yi ta gwargwadon yadda za ta fuskanci ƙalubalen da yake gabanta. Fatar tafin ƙafanmu ta fi ta saman ƙafanmu ƙwari, saboda ita take tunkarar ƙasa suke gurza yau da gobe. To dole ne idan kin yadda uwa mai albarka, uba mai albarka, in ka yadda mace ita 'yar gidan wani ce, to ka shirya ta yadda za ta yi daidai da gidan wani. Kuma dole ta zama multitask, tunda baka san gidan da za ta ba.
Ƙwarai da gaske.
Idan aka ɗauki 'yarku kuka koya mata girki shi kaɗai, Anty Lami, in ta je gidan da ba girki da shi ake yaƙi ba fa?
Sosai, sosai kuwa.
In ta je gidan da girki baya cikin dictionary su. So da haka dole 'yarka as much as possible, musamman abin da muke kira gare shi shine ka nuna ka koya mata adaptation, rungumar yanayin rayuwa. Wala Anty Lami, akwai yarinyar da komai ƙanƙantar matsala in ta shiga bala'i ya faru. Akwai yarinyar fa da 'yar shekara 10 wai za ta yi mafarki, tana bacci a ɗakinsu ta irin mugun mafarki, da kuka za ta tashi ta tafi gurin uwar tana kuka, sai dai ta kwanta a gun uwar ta zuwa da safe ta tsorata ta yi mafarki. Kuma uwar tana nan ta tashi tana ta mata addu'o'i har dare ya waye. Abin da ya kamata shine lokacin da kika ci gaba da haka, yanzu in ta je gidan wanda shi ma a haka ƴaƴansu iyayensa suka raine shi fa.
Wai to ɗan uwa ba kwaɓa kenan. Waye mai kwaɓar wani, waye mai taimakawa wani?
Dole sai kin mai da ƴarki ta zama uwa. Ba dare ɗaya ake zama uwa ba. Sai kin mai da ƴarki ta zama uwa, shi kuma koya wa yaro ya zama uwa, yarinya ta zama uwa, ana yin sa ne tun day one. Saboda sai ka shigar da shi. Shi ya saka a shirin da muka faɗa ɗin nan da wanda ya wuce muka ce sai a mai da yarinyar solo biyu, Anty Lami. Wallahi nakan gaya wa maza, ku dinga tausaya matanku. Mafi yawan waɗanda kuke aurowa da sunan matan aure, Allah raino ake baku.
Sosai.
Ba a koya musu komai na zamantakewa ba. Ko da ta iya girki da tsaftar gida ba shine zaman aure ba. Anty Lami, akwai yarinyar da in dai kuka samu saɓani to ƙarshen aurenku ya zo. Iyayenta ba su taɓa koya mata exposure na ya za ta gyara saɓani ba. Da su da ita ma in saɓani ya shiga ba Da suna da neman maslaha.
suna da neman maslaha. Babu. Babu.
Thank you. Da suna da gano maslaha. Shi ya saka nakan gaya mata, na ce mata wataran ɗaiɗaikunsu ne masu wayo, ragowar dolaye ne.
Sai ki ce wai mijinki in kun faɗa sai ta wulaƙanta ki, yana cin mutuncinki, sai in yana da buƙata a gunki sai ya zo yana lallaɓa ki. Shine hankali.
Shine.
Risina kenan. Lokacin da ka gano da buƙatar ka a gun wane, kar ka yadda a yi faɗa. Ki koya wa ‘yarki dabaru na yadda za ta dinga kallon buƙatarta kuma ta gaya za ta fitar da buƙatarta cikin maslaha. Dole wataran haka za ki dinga yi mata. Babansu ya musu faɗa, ta ji haushi ta tafi kirawo ta yi mata faɗa, ki ce kina shi ne rahamarku, shi ne ka koma ki ba shi haƙuri, zuwa anjima ki tabbatar kin zare zaren kuɗin makarantarki da waye. Koya mata wayo a tsakaninta da ‘yan uwanta. Yara, yadda nakan gaya iyaye, suna shiga da shekarun koyo yanzu, Anty Lami, wani tun daga haihuwarsa, yaro ɗan shekara 1 sai ki ga ya fara kwaikwayo. To dole sai ka koya.
Sosai kuwa.
To daga cikin wa'inda muka faɗa muka ce wa'innan soloɓiyan rashin ba su dama. Exposure is the best teacher. Anty Lami, duk wanda experience is the best teacher. Duk wanda ka bari ya shiga cikin abu, ko a makarantun zamani ai suna practical. Wanda practical ɗin nan su ma sun yarda cewa yana ɗaukan kaso mafi tsoka a gurin koyo.
Sosai.
Har ƙasashen da suka ci gaba kamar China da waye aka ce sun ma fi mai da hankali a practical.
Hankali a kai sosai.
To ita ma wannan soloɓiyan muka ce yawanci rashin practical da ba a batta ta yi ba, ta yi kuskure. Ɓata a gari sanin gari ne. Duk wanda ya ɓata, Anty Lami, abubuwan ma da zai gano wanda ya daɗe a garin ba lallai ya gansu. Zai ga na wuce ta gu kaza, na zai ga abubuwa da yawa. To lallai sai an bar yaran sun dinga wannan, idan ba haka ba gatantawar zai ci gaba da mai da ita soloɓiyo.